Kamar yadda muka yi bara, to bana ma mun sake ɗabbaka irin wannan abu na alkhairi. Tun mun kirawo limaman masallatan Juma'a na ƙananan hukumomi 44 da kuma shugabancin su na nan jihar Kano, mun yi taro da su domin su faɗakar da maniyyata aikin haji na bana cewa fa wannan doka ta Saudi Arabia tana nan, cewa za a fara visa nan da watan February kuma za a rufe watan 4, wata 2 kenan kafin Arfa. Saboda haka ya kamata lallai duk wanda ya yi niyyar biya kuɗin aikin haji to ya zo ya biya 8,400,000 kamar yadda hukumar alhazai ta ƙasa ta ce a karɓa, domin zuwa 7 ga watan Janairu na shekara mai kamawa, ita hukumar alhazai ta ƙasa ta bamu dama cewa wannan lokaci za ta rufe karɓar kowane kuɗi daga hannun wato hukumomin alhazai na jihohi 36 har da Abuja da kuma Armed Forces.
Kamar me kuke buƙata limaman da center officers su yi muku da sauran jami'an ku a irin wannan gaba?
To, a wannan gaba muna nema dai wato da limamanmu da kuma center officer da kuma dukkan wanda yake da ruwa tsaki cewa a ringa faɗakarwa. Duk inda aka samu dama, kamar a masallatai wajen wa'azi, a ringa faɗakar da mutane cewa fa akwai lokaci, aikin hajji yana da lokaci. Saboda in baka biya akan lokaci ba, bayan an rufe fa, ka san ƙasar Saudi Arabia ba ta buɗe ba. Bara haka aka ta fama da jama'a. Saboda haka aka rufe abun nan kuma aka zo mutane wajen mutum 1000 suka zo suna son kujerar nan, amma bai sai ya samu ba. Saboda an riga an rufe portal ɗin nan, ba yadda za a yi maka biza, ko mun karɓi kuɗinka ko mun karɓa ne, amma ba za a iya maka biza ba. Wanda duk ba a yi wa biza ba kuwa ba zai je ƙasa mai tsarki ba.
Yanzu ga shi kusan makonni 5 da kuka fara karɓar kuɗin aikin hajji ɗin nan. Yaya al'amarin yake a yanzu? Mutane suna fitowa ko kuwa akwai damuwa dai har yanzu?
To gaskiya akwai damuwa domin in baka manta ba, hukumar alhazai ta ƙasa ta ba wa jihar Kano kujeru kimanin 4,356, amma ina tabbatar maka kawowa yau da nake magana da kai ba a sayar da kujera 356 ba.
Amma mece ce matsalar takamaimai kawo yanzu?
To takamaiman matsala shine cewa ka san akwai wato tattalin arziki ya riga ya akwai ƙunci na rayuwa da kuma dai abubuwa na rashin jin daɗi, shi yasa wataƙila mutane ba kuɗi a hannunsu, kuma da kuma al'adar mu wato musamman a jihar Kano cewa ba mu biyan abu akan lokaci sai lokacin da aka ce za a rufe, sannan a yi ta towa ana tururuwa domin a biya wa'innan kuɗaɗe. Shi yasa ma nake kira ga dukkanin maniyyaci ya zo ya biya cikin kwanciyar hankali domin ya samu abubuwan da za a yi masa akan lokaci, domin ba sai lokaci ya ƙure ba kuma ka zo a ce kuma babu kujera.
Kamar shi kuɗin nan a bana nawa ya kama ne?
Hukumar Wato hukumar alhazai ta ƙasa ta ce mu karɓi kimanin 8,400,000, shine mafi ƙanƙanta da za mu karɓa akan dukkan wani maniyyaci, mace ko namiji.
Matashiya, eh. Amma kamar ta yaya za a biya wannan kuɗi haka ga ana kuna kiran mutane su zo su biya, yaya hanyoyin suke ko tsarin yake, ko bai sauya ba ko?
Hanya ɗaya ce dama. Duk wanda zai biya wannan kuɗi zai je ya yi ceki mai gamsarwa, wato na ake kiransa turanci bank draft. Zai je bankinsa ya yi wannan ceki mai gamsarwa na 8,400,000. Zai iya zuwa kai tsaye ya ba jami'in alhazai na ƙaramar hukumarsa, wato center officer kenan. In kuma bai iya samunsa ba, zai iya zuwa nan hukumar mu ya zo ya bayar, za a ba shi risiti, sannan zai kawo passport, e-passport ɗinsa wanda yake bai ƙare ba, da kuma hotuna guda takwas. Sannan mu buɗe masa file mu ci gaba da abubuwan da ya kamata mu yi na documentation, domin na gaya maka bai fi wata 1 ba ko kwana 40 mu fara nemo wa alhazai biza.
Amma kamar a bara an yi maganar tallafi ɗin nan daga NAHCON. A bana akwai yiwuwar irin wannan ko kuwa ba ku ga alamu ba?
To gaskiya har yanzu mu ba mu ga alamun tallafi ba, domin gaskiya ba mu zauna da su mun tattauna ba. Amma dai muna roƙo cewa lallai a tallafa wa alhazai, a tallafa maniyyata saboda mahimmancin aikin haji, kuma za a je cikin ƙasa mai tsarki, za a yi wa ƙasa addu'a, za a yi wa jiha addu'a, za a yi wa kowa addu'a. To ina fatan gwamnatin tarayya ta tallafa, kuma kamar yadda gwamnatocin jihohi, musamman gwamnatin jihar Kano a bara ta tallafa wa alhazan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamnanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wataƙila bana ma da yiwuwar kuna sa rai.
To gaskiya Muna fata gaskiya, saboda duk abin da muke nema na wannan hukuma tamu, mai girma gwamna yana sahale mana.
Kuna fata.
Na tabbatar insha Allah kuwa in wannan abun ya kai cewa gwamnatin tarayya ba ta, na tabbatar mai girma gwamnan Allah da zai tallafa wa alhazai kamar yadda ya kamata.